Yan uwa masu fita sallar tahajjud ko masu zama a gida suna sallar tahajjud, to idan ana tahajjud, shin a duk sujjadar da aka kai ƙasa za a yi addu'a ko kuma dai sai an zo sujjadar ƙarshe? Ban fasan mata kuna da wannan tunanin ba, wallahi sai jiya. Sai jiya na fara sai. Saboda wai ashe mata tunani ake wai idan an tashi yin addu'a sai dai ka zo sujjadar ƙarshe sai ka faɗi bukatunka. Ta ai kuma wannan ne sai ka ga mutum ya daɗe a sujjada ɗaya. Maimakon a sujjadar farko da ka kai kanka za ka yi addu'a, sujjada ta biyu za ka yi addu'a, sujjada ta uku za ka yi addu'a, sujjada ta huɗu za ka yi addu'a. In ka so ma sai ka dinga raba bukatun naka. A sujjadar farko ga iya abin da za ka roƙa, sujjada ta biyu zan roƙi kaza, sujjada ta uku zan roƙi kaza, sujjada ta huɗu zan roƙi kaza. In abin da za ka roƙa sun kai 10, sai ka raba su uku uku. A sujjadar farko ka roƙi uku, a sujjada ta biyu ka roƙi uku, shida, a sujjada ta uku ka roƙi uku, tara, a sujjada ta ƙarshe ka roƙi ɗaya. In ka so idan ka roƙi abu ɗayan sai kuma ka maimaito abu tarancan da ka faɗa a sujjadin can duka, sai ka maimaita wa Allah ana. In za ka yi sallah ta kai raka'a 50, kowace sujjada in ka kai kar ka ɗago ka faɗi buƙatar ka. Abinda ake so kenan. Shi manzon Allah ya ce a ruku'u fa azimu fihi rabba. Manzon Allah ya ce ruku'u ana so ka girmama Allah ne a cikinsa. Sai manzon Allah ya ce wasujudu mawdi'u du'a. Annabi ya ce sujjada kuma gurin roƙo ne. Dan haka ba sai ta ƙarshe ba. Wannan shine, wallahu a'lam.